Illolin rashin auren wuri kenan. Duk wanda zai zo ya ce wance kake aure da wuri, wance kake kaza, wance kake kaza, wance kake kaza, sai ki auna shi daga cikin almajiran Yahudu. Kun san matsalan abin da ke haifar da namijin dare? Rashin auren wuri yana haifar da wannan. Yarinya ta balaga, ta balage, ta harki, za ta je za ta shiga ban ɗaki ta tuɓe tsirara ba, za ta yi wanka. Shiɗanin aljanu na kara kai na. Kun san ban ɗaki fa sansaninsu ne, kuma shi aljanin ya san cewa wannan ba matan aure ba ce. Zai je yana leƙenta, daga leƙe sai lallaɓo, sai ya taɓa ta, don zaton shi tana ganin shi ne. Sai ga ya taɓa ta, bata ji shi ba kuma bata gan shi ba. Sai ta ƙoƙarin biyan sha'awan shi ta hanyar tattaɓa ta a gefe, a daidai lokacin da za ta ji sha'awa ya lulluɓe ta, ta rasa sha'awan wai daga ina ya zo. Shiɗanin aljani ne ya shiga zuciyanki yake suranta maki wannan. Daga haka sai ya riƙa zuwa maki a cikin bacci yana saduwa da ke. Daga haka sai ya tabbatar da cewa ke a matsayin matar shi ce. Shine sai a ce ta samu ashiki namijin dare, ya hana ki zaman lafiya. Duk wanda ya zo aurenki ya sa ki maki kiyayyen shi. Daga nan ga ashiki, ga kuma tatilin zawaji. Duk wanda ya zo ana fara magana aure, ki ji baki so, ki ji kaza, ki ji kaza, ki ji kaza. Sannan kika taso aljanin bai fara geganki ba, aka aurar da ke, yana fara abubuwa dama tuni yana ji ana cewa matan aure ne, ko ɗan iska ne za ga yana baya baya da matan aure, yana ɗare ɗare da ita. Ko da za a samu wanda zai afko maki, to ko adadin waɗanda za su samu tsaro daga afkiyan waɗancan fajiran ai sun ragu. Kun gano wannan da kyau ko? To wallahi wannan illar ku kiyaye na maɗugo, na istimna'i, illa na abin da ya shafi namijin dare, illa na kwaɗayi da ɗora ma kai hidindimu wajen aurar da 'ya'ya. In aka yi auren wuri gaba ɗaya za a kauce ma waɗannan abubuwan. Sannan gashi an takura ma ma'aikatan sheɗan. So da na daga cikin abin da sheɗan ya fi so, sheɗanu in ya baza su da rana suka shiga cikin duniya su yi, shine ziga samari da 'yan mata ko maza da mata su yi zina. Auren wuri kuma na hana wannan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Auren wuri na hana wannan.